Babu wanda ba zai so a ce wannan baiwa Allah ita ce mahaifiyar shi ba.
الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا.
Yanzu ke dan Allah, ‘yar uwata, ba za ki so a ce ke ce kike irin wannan karatun da wannan baiwa Allah take ba? A ce kin girma, ke ma shekarunki sun ja kamar yadda take yanzu. Kun ga dai ta manyanta, amma kuma tana karatun Alƙur'ani tartil ba'da tartil, huruf ba'da huruf, da sauti mai kyau. Tana karanta Alƙur'ani wa rattil Qur'ana tartila, tartilan haka take karanta Alƙur'ani. Kin tsaya ke kina ganin cewa ke kin waye, ke wayayya ce, kina nan kina ganin kowa ɗaiɗai, kuma baki iya karatun Alƙur'ani ba. Abin da kika iya, baki iya karatun Alƙur'ani ba, baki iya hadisi ba, baki san farallan sallah, baki san farallan alwala ba. Ba abin da kika sani akan abin da ya shafi addini, kuma kina ganin cewa ke wayayya ce. Ana kika waye? Kina musulma baki san komai akan abin da ya shafi addini ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljahilu mayyitun walau kana hayyun. Jahili matacce ne ko da ya kasance yana da rai, like kan ga kana numfashi, amma an kai jahili ne, kai matacce ne, cause baka san komai, baka san Allah ba. Jahilci shine wanda bai san Allah ba, abin da ka sani akan abin da ya shafi Allah. Kuma Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ta'rifuni qabla an ta'buduni. To ta zaka bauta, ta zaki bauta Allah baki san shi ba? Kin zo kina ta raye raye a social media, kina ta raye a TikTok, kina fitsara, kina jin ke gwalli da wani gwaye ko karatun boko kadai ya ishe ki. Karatun boko kadai bai ishe ki ba, abin da karatun boko zai tsinana miki a ranar lahira. Karatun addini ne da aka ki ayi, kuka ki ku yi, shi za ku koma. Yanzu wannan baiwa Allah, ku duba ku gani dan Allah, ta manyanta, shekarunta sun ja, amma tana karatun Alƙur'ani. Da yawan ku ba za ku iya ba wallahi. Ban ce kowa, ban ce dukkan ku ba, amma da yawan ku matan zamanin nan wallahi ba za ku iya karatun nan ba. Ku koma makaranta wallahi. Sai kun girma, sai kun yi aure, kun hayyafa, yaran ku sun je makaranta, sun da sun zo sun ɗauko muku littattafai na addini, sun ce miki momi, malamin ya ce kaza kaza, ki tsuru tsuru da ido, ki ji kunya saboda baki iya ba. Kuma yaron ki, danki zai gane ko ita ta gane ki jahila ce, mahaifiyarta jahila ce, ba ta sani, a zo a ji kunya. Saboda haka a koma makaranta, ku koma ku je ku nemi ilimin addini. Yan uwana mata har da samari, a je a nemi ilimin addini, shine mafita. Ba wai wannan waye ba, ki dan ganin cewa wai sun education shi kaɗai ne rayuwa, karatun boko da sauransu. Ba cika ka karatun boko ba, amma ka hada da na addini, shine mafita. Kuna nan kuna jin ku wasu wayayyu ne da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addubu auladukum ala salasi kisalin, hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baitihi wa qira'atul qur'an, har zuwa ƙarshen hadisin. Saboda haka da Allah a tashi a nemi karatu, a tashi a nemi karatun addini, please. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya sa mu amfani da abin da muka sani, Allah ya tabbatar da alkhairi a rayuwarmu. Ke kuma wannan baiwa Allah, Allah ya ƙara ƙarfin hadda, Allah ya tabbatar da alkhairi. Astaghfirullah wa atubu ilai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abdul Sahir, nagode.